Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kaftin Abbas, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda kafin ta ankara sai ta ga har an kusa watsewa gaba ɗaya, domin ɗaiɗaiku ne kawai suka rage. Don dolenta ta fara tafiya da niyyar cimma waɗanda suke gabanta su haɗa hanya, amma taku 5 mai kyau ba ta yi ba sai kawai ta ga mutum tsaye a gabanta yana murmushi. Kallonsa ta tsaya yi da mamaki, hankalinta kuma yana ga waɗanda take so su tafi taron. Da ya fahimci hakan sai ya ɗan ƙara matsowa kusa da ita. Hakan da ya yi sai ya hana ta ganin su ma gaba ɗaya sanadiyyar katangar da ya yi musu. Ki yi haƙuri, yau kaɗai na kai ki gida. Ya faɗa yana kallon fuskarta. Muryarta na rawa ta ce, a wane dalili? Masoyi. Ya ba ta amsa a taƙaice. Da mamaki ta ɗago kanta ta kalle shi, ko ba haka ba ne? Ya sake tambayar ta. Bata ba shi amsa ba illa hanya da ta fara ƙoƙarin nema don ta yi wucewarta. Amma mutumin ya hana ta wucewa, domin duk wani motsin da za ta yi sai shi ma ya motsa ya kuma tare gabanta. Don dole ta sake tsayawa ta wurga masa harara tare da faɗin, wai me kake buƙata ne? Ki saurare ni. Kau da kai ta yi gefe cikin fushi, ranta in yayi dubu to yau ji take ya ɓaci, saboda mutumin nan sam ta tsani hakan da ya mata, ko ta ce yake kan yi mata. Shi kuwa ganin hakan da ƙwarin gwiwarsa ya ci gaba da faɗin, kamar yadda na taɓa faɗa miki, sunana Imran, don na san kin manta tunda ba damuwa aka yi da ni ba. Kuma ni ba a unguwar nan nake da zama ba, na zo ne duba wani fili sai Allah ya sa na ganki kuma kika kwanta min a raina duba da yanayin natsuwarki. Da fatan zan samu karɓuwa ko don mu ƙara fahimtar juna da kyau. Dan ni ji nake na samu matar aure na gama. Murmushin takaici Tima ta wanda ya tsaya mata a kan leɓe kawai, a ranta ta ce su matar aure manya. Hon suka ji daga gefen su, take dukkaninsu suka kallo gurin. Tima na ganin motar gidansu ne ta tafi da sauri tana hamdala wa mahalicci. Bata kula da Momi a cikin motar ba sai da ta shiga ta ja murfin motar ta rufe kafin ta lura da Momin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa a zuciyarta, don yau kam ta san mai raba ta da Momi sai Allah. Baki ta buɗe da niyyar yin magana sai Momi ta dakatar da ita da faɗin, waye shi? Ni ma fa ban san shi ba, Momi. Ƙura mata idanu Momin ta yi tana karantar yanayinta, a fili za ka fahimci rashin sabo da hakan da bata yi ba. Ga dukkan alamu tilasta ta tsayuwar aka yi, ko don ganin yadda ta taho da sauri daga jin hon ɗin mota. Duk da bata ma san wa ke cikin motar ba balle ta ce dan ta ganta ne, amma hakan ba zai sa ta kasa yi mata faɗa ba ko don saboda ta ƙara tsare mutuncinta a matsayinta na ‘ya mace. Wannan dalilin ne ya sa Momin ta ɗago hannunta tare da ware yatsa da ta nuna Timan da shi. Kana ta fara magana. Kin san Allah Tima, ki shiga hankalinki, ba na son rashin hankali da rashin wayo. Ba ki san mutum ba shine har da tsayawa da shi a ƙofar makaranta? Ok, na gane, saboda ki nuna ke kin isa ko me? Hawaye Tima ta fara tare da jijjiga kanta, Allah Momi ban san shi ba, yau ne fa ya fara. Hannu Momin ta ɗaga tare da dakatar da ita daga ci gaba da magana, sai kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tana zub da hawaye. Ba ta so ko kaɗan Momi ta yi fushi da ita. A kan hakan ta so ta yi mata bayanin komai, amma Momi ta kasa tsayawa ma ta saurare ta. Balantana ta ji abin da ke faruwa. Takaicinta ɗaya shi ne a kan wanda bata ma taɓa jin za ta so shi ba Momin tana shirin yi mata fushi. Motar shiru, ba ka jin ƙarar komai sai na shashsheƙar kukan Tima har suka iso gida. Ko da suka iso gidan ma Momi ko kula ta bata yi ba, suka fiffita a motar. Suka bar ta, kayayyakin da ta siyo ɗin ma Habibu ne da ita suka kwashi abinsu, ko ta kan Timan bata bi ba. Sai da Habibu ya fito ne ya zo gurin motar ya ɗan bata baki akan ta yi haƙuri ta shiga ta bata haƙuri za ta sauko ai. Da jajayen idanu ta kalle shi ta ce, Momi tana fushi sosai da ni ko? Ya ce a'a, za ta haƙura, ki shiga ki bata haƙuri. Da ƙyar ta daure ta fito a motar ta shiga ciki, lokacin ma har magrib ya ƙarato. Ganin haka kawai sai ta wuce ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Ba ita ta tashi a gurin ba har sai da ta yi sallar isha'i. Addu'a sosai ta yi kafin ta tashi ta naɗe abin sallar. Ko hijabin da ta yi sallar da shi bata cire ba, ta nufi ɗakin Momin a haka. Da sallama ta shiga ɗakin sai ta samu Momin na shirin kwanciya. Zama ta yi a ƙasa kanta a ƙasa ta jira har Momin ta gama shirin baccin kafin ta je gare ta, da muryar kuka take ba ta haƙuri.
Momi yi ta kamar bata san da ita a ɗakin ba, domin kwanciyarta ta juya mata baya. Sai da ta ga kukan da Tima ke yi kamar zai yi yawa, kar kuma ya sa ta ciwon kai. Ko da ta yi tunanin nan ɗin ma sai da ta ƙara minti guda a kai kafin ta tashi ta zauna. Ta fuskanci Tima tare da faɗin, "Ina jin ki. Ya aka yi?" Tima kamar bata ji abin da Momin ke faɗi ba, ta ci gaba da rera kukanta a hankali, kanta a kan cinyoyinta. Da Momi ta ga kamar Timan ba za ta yi magana ba, sai ta sake yin wata magana da ɗan ɗaga murya ta ce, "Idan za ki buɗe baki ki min bayani, to, in kuma ba haka ba ki tashi ki yi tafiyarki." Daga haka Momi bata ƙara yin wata maganar ba illa ido da ta zuba wa ‘yar tata tana kallon ta. A hankali Tima ta ɗago kanta suka haɗa idanu da Momi. Take tausayinta ya kama Momi, musamman yadda ta ga idanun Tima sun ƙara girma da ja. Alamun rashin nutsuwa kaf sun bayyana a gare ta. Sai ta ji sam bata kyauta wa gudan jinin nata ba. Ba haka ya kamata ta yi mata ba tunda bata taɓa samunta da irin laifin ba. Ya kamata ta yi mata uzuri. Ita kanta sai ta rasa dalilin da ya sa ta ɗauke wa Tima wuta ma. Amma ya za ta yi? Mutunci da darajar ‘yarta take son karewa ba komai ba. Kau da kai gefe ta yi daga kallon Timan, yayin da Tima ma ta ƙura wa hannayenta idanu. Ta rasa me za ta ce da Momin. Tana so ta yi mata bayani amma sam ta rasa abin da za ta faɗa. Da ƙyar ta daure ranta ta fara magana a hankali cikin nutsuwa. "Mom, ki yi haƙuri don Allah, ki yafe min, kar ki yi fushi da ni. Ni ban san waye shi ba, last week na fara ganin sa ni ma. Kuma duk ranar da na fita sai na gan shi, shi ne da kanshi ya fara zuwa ƙofar makarantar mu. Amma wallahi Momi, ki yarda da ni, ban taɓa sauraron shi ba. Yau ɗin ma ba da son raina ba ne, ba yadda zan yi ne shi ya sa na tsaya." Daga nan Momi dakatar da ita ta yi daga magana, inda ta ce, "Saurara, ya isa." Tsawon mintuna 2 kafin Momi ta miƙa hannunta ta kamo na Tima, yayin da hakan ya matuƙar haskaka zuciyar Tima tare da sanyayawa. Ta san ko ba komai hakan kaɗai da Momi ta yi yana nuni mata da cewar Momin nata ta ɗan sauko daga fushin da take yi da ita. Momi ce ta ci gaba da faɗin, "Kina ji na ko?" Da wuri Tima ta ɗaga kanta alamar i, tana jin ta. "Waye mahaifiyar, wace mahaifiyarki?" Momin ta tambaye ta tana kallon fuskar ta. "Ke ce Tima." To Tima ta ba da amsa a sanyaye. "Waye ya kamata ya san damuwarki da kuma walwalarki?" "Ke ce Momi." "Kina ganin zan iya ganin kin hau hanyar da bata dace ba in kuma barki a kanta ki ci gaba da binta?" Kai Tima ta girgiza tare da faɗin, "A'a." "To kin gani ko? Ki fahimce ni, ba ina nufin ƙuntata miki ko kuma takura ki ba ne sam. Ba ni da burin da ya wuce in ga kina farin ciki, Tima. Sannan duk duniya babu wanda zai so ganin walwalarki sama da ni. Amma ban da ta wannan hanyar. Har yanzu ke yarinya ce da sauranki, ba na son tun yanzu ki fara wannan kule-kulen samarin saboda ba shi da amfani. Kuma ma baki san wani abu ba, a yanda kike ɗin nan duk wani wanda yake ganin son ki yake da gaskiya, to iyayenki zai fara nema, ba ya dinga bibiyar ki yana tsaida ki a ko'ina ba. Mai son ki ba zai taɓa yi miki haka ba, ki kiyaye, kin ji?" Kai Tima ta sake ɗagawa alamar to. Sai Momin ta ci gaba da faɗin, "Daga yau kar ki ƙara kula kowa, ki bari ko secondary school ɗin ma ki ƙarasa tukunna, kin ji? Kafin nan ki ga a wancan lokacin ko auren kika ce kina so babu mai hana ki." Ƙasa Tima ta yi da kanta don ƙarshen maganar Momi kunya ya bata sosai. Daga nan Momin ta sake mata hannu tare da faɗin, "Tashi ki je ki kwanta to." Bata miƙe ba kamar yadda Momin ta umarce ta, sai ta jefa wa Momi tambaya kanta a ƙasan ba tare da ta kalli Momin ba ta ce, "Shikenan kin huce, Momi?" Tana murmushi ta yi maganar. Momi ma murmushin ta yi sannan ta ce mata, "Zan huce dai idan na ga kin kiyaye maganata." Da sauri ta tashi tana murna har haƙoranta na bayyana a fili. Ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye, Momi." "Allah ya sa," kawai Momin ta ƙara faɗi tare da yunƙurin miƙewa da niyyar shiga bayi. Tima ma hanyar fita ta tana jiran ta fari ƙal. "Momi, sai da safe," ta ce wa Momin tana fita a hankali. Momi ma na gab da shiga bayin ta amsa ta da, "Allah ya ba mu alkhairi." Ko da Momi ta gama uzurinta ta fito ma, zama ta sake yi a bakin gado. Tana tunanin hali irin na zamanin yanzu. Daga ƙarshe addu'a ta yi wa ‘yarta akan Allah ya kare ta, ya raba ta da sharrin masu sharri, ya raba ta da soyayyar wahala da duk wani al'ummar musulmi. Da wannan soyayyar wahalar ita ta fi lalata al'umma yanzu, sai ka ga matashi ya ɓata lokacin shi da dukiyar shi akan yarinya. Zai nuna mata so tamkar ya haɗiye ta, in aka yi rashin sa'a ita ma yarinyar sai ta fara masa mahaukacin so. Inda wannan son da ta fara yi masa in ba sa'a ba sai ya zame mata abin da na sani a gaba. Domin da shi samarin yaudara suke amfani su lalata tarbiyyar yara, at least kuma At last kuma su guje su ba tare da sun Shi ya sa ita tun da idonta ya ga ‘yarta tsaye da wannan saurayin, hankalinta ya gagara kwanciya. Ba wai don Timan ba ta kai ta tsaya da saurayi ba ne, a'a. Kawai dai in so samu ne ya zo gida su gana da mahaifinta kafin nan. Inda hakan ya yi ba za ta taɓa jin ya yi ba daidai ba ko kuma ta yi fargabar keɓewarsa da ‘yarta. Allah ya raba al'ummar musulmai, musamman ‘ya'ya mata, da mugayen da ke cikin maza. Su ma masu yin hakan Allah Ubangiji ya shirye su. Momi bata samu ta yi bacci da wuri ba a ranar, don sai yanzu ta ƙara tunowa da halin da rayuwa take ciki a yanzu. Sai ya zamana tana kwance ne amma baccin gaba ɗaya ya ƙaurace wa idanunta. Duk juyin da za ta yi kuma sai ta jefi ‘yarta da addu'ar kariyar Ubangiji, haka har kusan ƙarfe 2 kafin bacci ɓarawo ya sace ta. Yayin da Tima ke can a ɗakinta tana ta kwasar bacci cikin kwanciyar hankali tun lokacin da ta ga murmushi a fuskar mominta. Ta ji ta wasai, shi yasa ko da ta dawo ɗakinta cikin farin ciki ta yi addu'a ta kwanta. Don ba ta tare da wata matsala a yanzu tunda momi ta wuce. Tun daga wannan lokacin Tima ta dinga kiyaye haɗuwarsu da wancan gayen, ba ma shi ba, duk wani wanda ya nemi ya tsaya da ita ko wani abu daban. Kyakkyawan kallo ma baya samun, ballantana kuma lokacinta gaba ɗaya. Haka saurayi Imran ya gama iya biye-biyen da zai yi mata, da ya ga ba ta da niyyar sauraron sa sai ya haƙura ya daina kula ta. Dama shi ma ba wai son nata ya kama shi sosai ba ne. Imran irin samarin nan ne waɗanda a duk inda suka ga yarinya sai sun kula ta, musamman ma idan ta burge su. Sai Allah ya taimaki Tima ta ƙi sauraron shi. Hakan ne kuwa ya kuɓutar da ita daga faɗawa tarkonsa. Tsabar yadda take kiyayewa ma saboda kar ta dinga haɗuwa da kowa, ciki kuwa har da Imran yanzu. Kwata-kwata ta daina zuwa ko'ina, duk da yake dama itan ba gwanar yawo ba ce. Daga makaranta sai Islamiyya. To su ɗin ma yanzu ba ta fiye zuwa ba, kasancewa ta gama karatunta. Yanzu muraja'a take yi da kuma 'yan gyare-gyaren haddarta. Boko kuma tun da aka mata rijistar WAEC sai ta daina ɓata lokacinta wajen zuwa. Tana ɗan zuwa amma ba kullum ba, sai ranar da ta ga dama tukunna take zuwa. Kuma ko za ta je ɗin ma a mota ake kai ta a kuma je a dawo da ita gida. Ba ta taɓa yarda ta matsa ko ina ba tare da ta hango motar gidansu ba. Tana fitowa kuwa babu ɓata lokaci sai cikin mota. Wannan dalilin ne ya sa ganin ta yi wa Imran wahalar gaske, shi ya sa don dolen shi ba don ya so ba ya haƙura da ita. Mahmud kuwa kusan duk sati sai ya zo musu weekend, in kuwa bai samu ya zo a sati ɗaya ba to satin gaba sai zai zo. Ko kuma a lokacin da ya samu dama, ko da ba weekend ba ne sai ya zo. Kamar dai yadda wannan weekend ɗin ma ta wuce ba su gan shi ba, haka na gaba ma shiru. Ga shi kuma gurin babu network mai ƙarfi, ko sun neme shi ba za su taɓa samun shi ba. Sai da ya kusan 3 weeks kafin ya samu, da ƙyar ya zo shi gida, sai kawai suka gan shi tsilim kamar an jeho shi. Momi da Tima na zaune, Tima na gyara wa Momi farce, kawai sai suka ji sallamarsa. Ai kuwa dukkansu ba ƙaramin farin ciki suka yi da zuwan nashi ba, ji suka yi kamar sun shekara ba su gan shi ba. Ko da Momi ta yi masa complain akan rashin jin nasa da ba su yi ɗin ba, sai ya ba ta haƙuri tare da ya mata bayanin rashin network ɗin da suke fama da shi. Amma ya ce ya kusan barin wajen ma, zai dawo gida in ya gama abin da yake yi a can ɗin. Yanzun zai dawo gida, in ya so duk sanda aka buƙace shi sai ya je. Sosai suka ji daɗin hakan da ya ce ɗin, musamman ma Momi, saboda dama ta fi son ya zauna a gida ko don saboda insecurity ɗin da ake ɗan fama da shi a lokacin. Amma shi Mahmud ɗin ya ƙi yadda da hakan, ya ce shi dai yana son zuwa ƙauyen. Haka suka cika masa gabansa da kayan ciye-ciye, don a cewar Momin wai rama ya yi sosai kamar ba shi ba. Don ya buɗe ciki ya ci abinci ko zai warware, ta ce idan ma ya ƙi dawowa wannan karon kam da kanta za ta je ƙauyen ta dawo da shi gida. Ta ƙarashe da faɗin, "Haba, irin wannan wahala haka." Dariya suka yi mata shi da Tima, Momi kuwa sai ta tashi tana mita, ta bar su a wajen. Tima da kanta ta ringa ba shi labarin Imran lokacin da suka fita yawo da shi, shi kuwa ya yi ta kwasar dariya. Yana faɗin, "Village girl, to haka ake yi ne ke? Gaye ya dage ya ga 'yan mata, sai kuma kika kwafsa, bai san dama da 'yar ƙauye ya haɗu ba." Turo baki Tima ta gaba ta ce, "Ni ce 'yar ƙauyen ko yaya?" Shiru yana gimtse dariya ba tare da ya kalle ta ba. Kasa haƙuri dai sai da ta ƙara cewa, "Abin da ma na fi shi kyau." Dariya ne sosai ya kama Mahmud, Tima kuwa sai ta kau da kanta gefe kamar za ta yi kuka. Ta tsani wannan dariyar har ranta. Sai da ya gama dariyar sannan ya ce, "Sorry little sister, wasa nake miki. Ai shi ne babban ɗan ƙauyen ma." Ko kula shi ƙin yi ta yi.
Har suka koma gida sai da Momi ta sa baki kafin suka shirya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.